Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. A ci gaba da tattaunawa game da abun da ya faru da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, wanda hukumar jami'an tsaro ta farin kaya suka yi mai wani abu wanda bai dace ba na game da sa shi da suka yi cire rigarsa, aka yi masa bidiyo, wanda bidiyon ma alkawari ake ba za su fitar da shi ba, kuma suka zo suka fitar da shi sakamakon karar da 'yan Izala Salafiya suka kai Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani na cewa yana zagin Albani da Jafar. A wannan lokaci yanzu za mu kawo muku program mai matuƙar muhimmanci da aka fi gabatar tsakanin Sayyidi Abdul Fatai Sani Attijani da mai girma Sayyidi Sarki Zaki, mai program mai taken "Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da gata ne a Najeriya?" Ku kasance tare da mu yanzu yanzu na a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken wannan program. A yi sauraro lafiya.
30 za mu zo. Gashi nan mun cika alkawari, muna tare da Sheikh Malam Fatih Sani Tijjani. In za ku dinga shai yana cikin nishadi, yana cikin damuwa, yana cikin sunan shiga walwala, ba shi cikin damuwa. Alhamdulillahi, haka ake so. To jama'a, kaman kan da ake ta yada magana da wasu ababa, kun ga kamin mu fara fitowa ma, alhamdulillah, Sheikh da kansa shine wanda ya fara fitowa, ya zo yi magana ga abin da ke faruwa. To amma wannan magana ne za mu yi ga waɗanda bi ma'ana ba su san abin da ke faruwa ba. Shin bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da gata kenan a Najeriya? Annabi bai da gata kenan a Najeriya? Kuma harkan da'awa babu wanda bi ma'ana ya wuci wannan ababen da ya faru harkan da'awa. Sa'annan kuma sha abu fitai har gobe yana kan bakansa, in an gayyace sa, shi citizen ne Najeriya ko mai son zaman lafiya na ƙasa, in an gayyace sa zai zo, saboda ba kisa yayi ba, ba sata yayi ba, ba maita yayi ba. Abin da ya faɗa ko har gobe yana kan bakansa, yana da hujjoji. Ta amma wayanda ba su san abin da ke faruwa ko abin da ya faru, shine za ku ga kamin shehi ya yi magana, wayannan bidiyoyi ne wanda shehi yana cikin wayanda suka zo suka fara ba da martani akan kai da za ka zo kana maganan wani malamin ka. Har gobe shehi bai ja baya ba, ba maganan wani malami ake yi ba. 'Yan sanda, DSS, 'yan tsaro, kowane tsaro ne a Najeriya, ku ji a wannan da kyakkyawan zuciya da muke muku. Wannan magana ba maganan wani malami ba ne, kuma har gobe ana yi, ba maganan wani malami ba ne. Ka a juya abin, ba maganan wani malami ba ne. In dai maganan malami ne, ba firkan da baya taba wani firka a cikin duniya, babu, especially Ghana da Najeriya, garuruwa biyu nan inda aka fi ji wannan kenan. Kuma Malam Fatai all the time zai programming shi yana magana cewa ya zo ya yi ramuwa ne, ba na zo in yi zagi, na zo in yi ramuwa ne abin da aka yi wa iyayenmu. To amma mu ajiye wannan, ko da ke ba ma batun har gobe ba za a sake channel ba, ba za a sake mana channel abin da muke kai ba. Wannan talabishin da ake kallo shi ya kamata a kalli, ba za a juya mana huska akan wani malami ba. Me ya faru shine wannan, ku ga wannan bidiyo.
Wa zai baka bayan annabi? Ka karɓe ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi.
To, jama'a, kaɗan kenan a ciki wannan bidiyo, a dawo baya, a dawo baya. Wannan bidiyo ita ce sosomin abin, ita ce sosomin abin, inda aka fara kenan. Su Malam Abdul Fatai suna kan su suna ba annabi kariya cewa annabi ya isa, kuma har gobe annabi ya isa a roke shi, kuma suka kawo hujjojinsu Kur'ani da hadisi. Annabi ya isa a roke shi. To wato bi ma'ana annabi bai da gata, wato ana maganan tun ba su an tsaya tun cikin watan Ramadana ana faɗan annabi, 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 annabi ya isa. She yanzu Ana batun mallumma ne ko ana batun annabi? Ni shine ni na kasa, muka kasa ganewa. Maganan annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi har gobe, ana kan baka cewa annabi ya isa. Shi yasa jama'a ba za mu ɗauke ku da dogon magana ba. Shafata zai zo ya zauna a nan, za ku ji me ya kawo a magana Malam Abdul Fatai. Magana Malam Abdul Fatai, shi da kansa zuwansa ya zo ya zauna ya yi magana. Wato ka a kau da kanmu, ka a cire hankalinmu a kan wannan maganan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka a cire hankalin mutane akan maganan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana magana ba ana magana wai malluman Allah ba, kowane ne, kowane ne, kowane firka ne, kowane ne malamin ka ba kowa ba ne ana batun annabi sallallahu alaihi wasallam. Malami na ba kowa ba ne ana batun annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin shi ba kowa ba ne ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine maganan da Malam Abdul Fatah ya zo yake magana akai, kuma ga maganan da Malam Abdul Fatah yayi, insha Allah za ku ji sannan malam yayi magana, za ku ji maganan da Malam Abdul Fatah yayi, sannan ku ji ga maganan da Malam Abdul Fatah yayi. Shine kawai in ka ji wani magana daban-daban, ga maganan da yayi.
Kowane mai dogon gemu ya kira, an zo ana maganan ba annabi kariya. Kun tashi kun zo kuna cewa wai a waɗancan yaran sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana a hukunta su? Ina ruwanmu da Jafar da Albani? Shi Jafar mutum nawa ya zaga? Shi Albani dan ƙwaya mutum nawa ya zaga? Jafar mutum nawa ya zaga? Albani mutum nawa ya zaga? Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu, an ce musu wai an ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba. Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi, waye wani jabar gadan kaya, waye wani dan ƙwaya mara mutunci wai shi Albani? Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku zo kuna so a daga, ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da Boko Haram. Duk wannan Boko Haramun da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albanin ba ne, yan Boko Haramun kawai. Ku zo kuna magana a kansu, an taba su ƙari, ba su suka koyar da ta'addanci ba. Ba Albani ba ne ya ajiye wani a cikin masallacinsa ya tambaye shi ya ce Muhammad Yusuf almajirin waye? Ya ce almajirin Malam Jafar ne. A gurin Jafaru Muhammad Yusuf ya yi karatu. Aka sa muryar Shekau, ga muryar muna da ita, yana cewa su Jafaru ku kuka koya mana, ba za mu bari ba. Shi ma Albanin kuma ya fito ya faɗa ya ce duk Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai su, akan waɗannan mutanen baƙaƙen 'yan ta'adda wanda ta'addancin da suka assasa ne ya tafiyar da jininsu.
To jama'a, maganar da Malam Abul Fatah ya faɗa ke. To amma shin an samu wanda shi ma ya yi irin maganar Malam Abul Fatah ko ba samu ba? An samu ko ba samu?
Sarki, sarki,
Na'am shayi.
before a sa wannan,
Eh.
bari in ɗan yi jawabai.
To bismillah.
Kila daga baya insha Allah zaka abin nan.
To bismillah.
Insha Allah tabaraka ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni na ga bidiyon da ka sa nawa ma ya wadatar insha Allah.
To shikenan, ba zan sa gudan ba.
Yawwa. Dama bidiyon nawa ne nake so a sa. To daga farko ina son zan ɗan yi magana na farko. A tun jiya kira ya yi yawa, wasu sun duk da na yi bidiyo jiya da daddare. To bidiyon da na yi sai wasu suke cewa har yanzu sun ga wannan sai su ce a ai jami'an tsaro sun kama ni ina hannun su. A babu, jami'an tsaro ba su kama ni ba, ban je ban kwana a hannun su ba, a gidana na kwana, na je wajen su dai kan na je kuma na dawo lafiya alhamdulillah. Kuma abin da nake so in ƙara faɗa a nan, babu shakka sun kira ni misalin da safe, na je wajen su, mun tattauna abin da za mu tattauna, sun yi abin da za su yi. Sannan kuma tun da na shiga gurin, na shiga wajen su jami'an DSS, ba wanda ya min tsawa ko ya taɓa lafiya na ko ya yi min wani abu da zai taɓa ni wanda zan ce gashi wannan abin sun yi min shi purposely da gangan. Ba wanda ko tsawa ba wanda ya min, ko tsawa ba wanda ya min a cikin su. Balantana ce wani ya taɓa lafiya na ko ya taɓa abin illa iyaka bidiyon da suka yi min, bidiyon kuma abin da suka yi suka faɗa suka ce wannan bidiyon suna son su yi shi saboda aikin su. Na gaya musu, na ce musu a'a, ina da dalilai na da sauransu, kamar na daddanna musu bidiyo da sauransu. Suka ce to ka'idan aikin su ya ba su, saboda akwai abin da za su ajiye shi a cikin document, suna ba da shawarar cewa dan Allah in yi musu wannan bidiyon da sauransu. Har gurin da aka shiga da gurin da suka ce mun in cire riga na, wannan abin za a yi shi ne saboda neman zaman lafiya da neman zaman kaza. To kaga idan an ce maka zaman lafiya ake nema kan kuma waɗancan mutanen da aka ce za a yi kar su zo daga baya su zo su tada hankali suna neman su yi kaza da sauransu. To kaga abin da aka ce duk zaman lafiya to za ka yi shi. Kuma alkawarin da suka yi a gurin su jami'an tsaron suka ce sun yi wannan abin ne nasu ne na ofis ɗinsu, bai shafi abin da su zo su fitar da shi ba alal itlaq. Sun ce ba za su fitar da wannan abu ba kwata-kwata, su da bakin su suka faɗa, suka tabbatar suka ce wanda ya yi min abin, wanda ya yi min ina tsammanin sunansa Abdullahi Umar, duk da dai ya ɓoye sunansa ana kiransa da Yusuf a cikin jami'an DSS na Bauchi.
Oh, shi yana cikin
Sunansa Abdullahi. Sunan jami'an DSS ba wanda ya bidiyon, sunan shi Abdullahi Umar, amma yana yin akwai ismu musta'ar da yake amfani da shi.
don Allah masu kira na ku ya haƙuri ku daina kira na saboda Allah. Bismillah Sheikh.
Akwai sunan da yake amfani da shi, sunansa a Yusuf, amma a ofis din haka yake gaya mutane, amma dai asalin sunansa Abdullahi Umar. Shine yayi wannan bidiyon yayi da sauransu. To ala ayyi halin ni abin da ya nake so in isar da sako wajen yan uwa da masoya, saboda kira wallahi tallahi sai na kashe wayata minti ɗaya in na buɗe kawai kira ne yake shigowa.
Na'am.
Babba abin da yasa nace bayan jiya na yi magana, yau ma zan ƙara magana saboda yan uwa hankalin su ya kwanta, babu komai, lafiya na lau garau simul kalau nake, ko sauro bai cije ni ba.
Allahu akbar.
Wallahi ko sauro bai cije ni ba, ba abin da ya same ni, ba abin da ya same ni, lafiya na kalau.
Mhm.
Kuma abu na biyu, yau da safe da na buɗe ina zaune ina lazumin safe, sai nake ganin ina duba Facebook, WhatsApp, nake ganin messages ɗin yan uwa a Facebook, WhatsApp da sauran kafafen abubuwa. To inda abin da ya sa ni kuka shine halin da na ga yan uwa sun shiga.
Allahu akbar wayyo.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ɗauki wasu mintuna, abin da nake tunani sai nake cewa yanzu ni har na kai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa al'umma hakan masu yawa hankalinsu ya tashi a kaina saboda wannan abin. Awa kawai wani mutum a lungun Bauchi, ina nan ina zaune cikin wani guri kawai, sunan wani mutum wai Abul Fati, ya zama na mutane hankalinsu ya tashi akan haka. To wannan abun sai na yi wa Allah godiya, sai na ce to ba komai ba ne wannan, albarkan annabi ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh, saboda ni na san in an zara albarkan annabin za a gani ba kowa ba ne.
Na'am. Mm.
To amma duk wanda kaga ya biyo ka har yana tunanin damuwansa damuwanka damuwansa ne, to ya ganka da annabi ne. Da mutane ba su gan mu da annabi ba, da ba za su ke wannan damuwan ba. Dan haka sai ya zama ni yanzu damuwa ta damuwan yan uwa
Mm. Haka ne.
suka shiga. To sannan abu na biyu da nake ƙara kwantarwa yan uwa da shi na hankali da shi shine, sarki zaki, wani zaka ga an nuno shi a TV, za a ce wannan aiki dinafa ne, wannan za a ce ɓarawo ne, wannan za a ce ɗan fashi da makami ne, wannan za a ce mashayin giya ne, wannan za a ce mashayin kaza ne, wannan za a ce mai kashe mutane ne. Ni yau kuma da aka nuno na ana zargi na da laifi, sai aka ce laifinka shine ka ce annabi ya fi wani Jafaru, ka ce annabi ya fi Albani, shine laifin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ai ni wannan ni wallahi sarki zaki, godiyar da nake wa Allah, Allah da ya mai da ni cewa yau na zamanto mai bature yake cewa garkuwa, ko kuwa a Hausa Bahaushe yake cewa garkuwa shau da Allah ya amfani da ni wajen kare mutuncin annabi da kare mutuncin bayan Allah.
Na'am. Mm. Eh. Mm.
In wannan mu zai sa a ce kullum za a dinga yi mana irin haka, annabi ya zauna lafiya, shi mu su zauna lafiya, mun yi muku tallan mutuncin ku, zo ku yi tai
Wallahi muna. Wallahi wallahi ayi mana. Ayi mana.
har abada, har abada, har abada su zo su yi tai.
Na'am. Mhm.
Bana ko ɗar ko wani abu ban ji, ina gani kawai lokacin da suka ɗauka kawai ni da na ce to shikenan sai ni ya zama wuce haushi. Kuma da na duba na ga ai ina da abubuwa da yawa. Babban abin da aka kai ni laifi na, na ce annabi ya fi Jafar, na ce Jafarin banza akan annabi, na ce Albanin banza akan annabi. Yau ya zama na cewa ku kuna fushi dan kawai an ɗaukaka annabi akan malamin ku, dan an ɗaukaka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abin kawai to sai ya kwantar min da hankali, sai na ce to alhamdulillah, hadal farq, wannan shine bambanci, wannan shine bambanci.
Mm.
Mu mun ga sahabban da rayuwansu bayarwa suka yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani an sare hannunsa, wani an sare kafansa, wani an cire idansa, wani an kashe shi gaba ɗaya, duk dan kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yau ni ma na zo na ce zan kare mutuncin annabi, kuma sai Allah ya bar ni shikenan in tafi haka. Wallahi wato abin ya kamata ka gane mutane a kwanta ba komai. Kuma alhamdulillah in ka lura masu wato wannan abu ni ba abin da zan ce kawai sai dai in ƙara gode wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai albarkan annabi wani baka taba ganin sa ba, baka ma san waye ba. In ka shiga saha social media kawai banda maganan da addu'o'i da yan uwa suke yi, muna tare da kai mun tsaya. To wannan ai albarkan annabi ne, ita ce take bibiyan mu.
Na'am.
Sannan kuma wannan zai canza wani abu a dawon mu?
To shi inda nake son ka shigo kenan wannan.
Babu me ba ai wannan yana in suna jin alluran jinjarin to shi aka yi mana.
Wato kama an tada kai bacci kenan.
Wallahi tallahi in ka ga ba mu taba ka ba, baka taba mu ba ne.
To.
Wallahi. Amma in ka taba malaman nan namu da ba sa tabuwa, sai mun taba waɗanda ba ka san a taba.
Na'am.
Zaman lafiya, kowa ya ja ya kame ya zauna ya shiru, ka riƙe ka kare mutuncin malaman mu, mu kare mutuncin malaman ka, shikenan a zauna a yi shiru. Wallan tana wannan.
Wannan shine a wato kaga kaman kada kwanaki na faɗa nace kaga wannan abu in dai da gaske za a yi to zai kawo gyara, zai kawo gyara. Bi ma'ana akwai wani bidiyon ka da ka yi, wannan bidiyo da ka yi ya yi amfani, na ji daɗin wannan bidiyo, ba ni seconds ɗaya, saboda wannan bidiyo da ka yi sako ne ka sanar gabanin wannan abu ya faru, kuma saƙon da ka ya yi albarka sosai. Me yasa nake cewa haka? Jama'a za ku saurara ku ji abinda Malam Fatai yake sanarwa a nan, which is very very important. Sai za ka ɗauki minti 1 kai magana kamin shigo da wannan bidiyo, ya yi amfani sosai.
Yawwa, to shine maganar da mu muke yi wannan. Okay, ya shigo ko?
Bismillah.
Yawwa, to wannan a taƙaice shine abin da muke magana. Masu cewa an kama ni ina hannun jami'an tsaro, la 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 la, ba abin da ya kama ni. Kawai abin da na sani, su dai jami'an tsaron DSS da suka ɗauki wannan abin, wanda shi Abdullahi Umar ya ɗauka, ya ce da sauran wasu su sun ce su dai ba su ɗauka don su yaɗa ba. To menene hikiman su na yaɗawa? Menene dalilin da yasa suka yaɗa wannan? Kuma dai a je a tambaye su, ni bani da alaka da su. Su ne suke da dalilin su na yaɗawa, su ne da suke da dalilin su na sakewa, wanda kila ya shafi aikin su da sauransu, su za su iya yin bayani. Wannan shine a taƙaice.
To
Sannan magana ta kusa.
sai da ba da saka tsayin saka wannan bidiyo.
To bismillah. In baka taɓa manzo Allah ba, ba ruwanmu da kai. Baka shigo gonan mu ba, ba ruwanmu da kai. Ya kamata su fahimci wannan abin. Yanda su suke ɗaukar zuciyarsu sun kullaci gaba, sun kullaci kaza, haka muke ba, haka muke ba. Ba mu da gaba, sai dai akwai abu ɗaya. Idan ka shigo gonan mu ka taɓa mana waɗanda ba a taɓawa, duk wanda kake zaton ba za mu taɓa ba, mun dirje bakinsa. Wannan ƙa'ida haka za ta yi ta tafiya daga yau har ila yaumil qiyamati. Daga yau har ila yaumil qiyamati. Shekara 40 ko sama da 40 kuna ɗana mu, kuna ɗana wanda suke masu girma a wajen mu, kuna abin nan. Yau kuma an ɗan taɓa ku kawai, an ɗan muku ɗan cakulkuli, ba amma fara faɗan ba har kun fara ihu da miƙewa da abin nan. Ku kwantar da hankalinku, ai ba shiga filin daga ba tukunna. Cakulkuli muke muku yanzu. Wallahi cakulkuli muke muku, dariya kuke yi. A in kuna son kawai mu zauna lafiya, ku daina taɓa annabi, ku daina taɓa waɗanda muke ganin girman su jagororinmu, wannan shikenan za ku zauna lafiya. Amma in za ku ci gaba da yi wa manzo Allah rashin mutunci da taɓa bayin Allah da ya musu jafa'i, to kar ku ɗauka naku za su zauna lafiya, su ma sai an dirje su. Kuma mun san in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In ka taɓa Shehu Tijjani kana jin zan ji zafi, ko ka taɓa Shehu Ibrahim, kai ma na san na tsire Ibnu Taymiyya yayi ka ji har zuciyanka. Na san in na tsire wani ɗaya daga cikin malaman ka sai ka ja zuciyanka, kuma ba wani dalili a hankalce da zai hana in ragargaje malaman ka bayan ka zo ka taɓa nawa. Ba wannan dalilin. Wannan ƙa'ida ita ce za ta yi ta tafiya insha Allah. Allah ya dace da mu.
To, jama'a, don Allah kowa ya nuna ya yi amfani da hankalinsa. Wai a de ba yana nufin kamar muna yi ba, a wato bi ma'ana in aka daina an daina kenan. Ko a daina taba annabi, a daina taba Shehu Tijjani, a daina taba Shehu Ibrahim, a daina taba Shehu Dahiru Bauchi, duk shanan ɗarika a daina. Wato bi ma'ana ashe akwai masu zagi kenan.
Kira ku insha Allah.
To Allah taimake ka, shayi na san ka ji bidiyo.
Na ji ƙwarai da gaske. Wannan ayi karatun da muka yi bai jima ba, kwana 2 ko 3 ko?
Kwana 2, ranar Talatan da ya wuce kenan.
To wannan kaga ala iyalin mu shine mawkifin mu, kuma shine mawkifin mu har yanzu ba mu canza ba.
Na'am.
Mu da abin da muke yi mai da martani, sai sa muke cewa raddi raddi, kuma in ka ja maka ne kai raddi. So ala iyalin abin da nake so yan uwa su sani, wannan abin da aka ga su wahabiya sun yi shine mafi ƙarancin abin da za su iya yi. Na rantsi da Allah shine mafi ƙarancin abin mu mun hanyar da muka bi din mun sani, mun san da wannan. Kuma wallahi ni duk a tawakku'atin abin da nake tunani ma ba wannan.
Wato tun da kana shirye da wannan, kana shirye da abin da ya faru ma.
Ina shirye da abin da yafi wannan wallahi.
Oh, to, na'am.
Wa billahi allazi la ilaha illa, sarki zaki, mutanen da a aqidan su in dai ka saba musu shine su kashe ka. Duk wannan shine yake cikin littattafan su. Misali zaka ga kamar Ibn Taymiyyah yana faɗa akan ce ba mu suke cewa yan bidiya ba, aya gaske kiran mu yan bidiya. To a tambayi Ibn Taymiyyah me hukuncin dan bidi'a kuma wanda yake kira zuwa ga bidi'a, addai ilal bidi'a.
Na'am.
Sun ce mana mu yan bidi'a kuma muna kira zuwa ga bidi'a. To muna shirye, mun san itikadin su, abin da yake kai shine a wajen su jinin mu halaltaccen jini ne. To yau saboda albarkan iyaye da addu'an bayin Allah da addu'an masoya, Allah ya kare mu ba su kai zuwa ga ɗaukar rayuwa ba, suka tsaya a haka, ai sai mu gode Allah. Amma mu mun sani cikin ajandan su akwai abin da ya fi haka muni, suna shirye duk kuma kaga duk wani abubuwan da ake yi duk muna da mun san za su yi komai, mun san suna shirye su yi fiye da haka saboda itikadin su.
Shai mu kwata kan mu yi da yawa mu ajiye. Eh, domin
Eh, a ba da yawa ba ne, wai na gaya wa ƴan uwa ne su kwantar da hankalinsu. Mutanen da misali
Aha, ina nufin sauran maganganu a ba sha cikin kanka da zuciya. Eh, Allah ya yarda.
Yawwa, mu mun sani insha Allah suna da halin su yi aqidan wahabiya, suna da halin su yi fiye da haka. To amma ala ayyi halin mun gode wa Allah.
Na'am.
Wai Maulana Shehu Ibrahim yana cewa ma fa'alal jalilu huwal jamilu. Duk abin da Allah ya yi to shine mai kyau. Yace Ahmadu Rabbi fi halatar sarra'i shukuri lahu fi halatar darra'i. Ina gode wa Allah a halin farin ciki irin yadda nake gode mai in na shiga halin bakin ciki. La shukura man ya'budu rabbahu ala harfin fa in wa in kama kan nazala. Ba irin wanda yake me yake cewa gode wa Allah akan gaba ba, in ya shiga cikin musiba ce ba ruwansa da Allah, in ya shiga cikin daɗi ya ce akwai ruwana da Allah. To mu muna tare da Annabi, alhamdulillah, da ya zamana yau ni na zamana shell na kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamana a duniya ta yi wannan, to ai alhamdulillah riba ta samu, mun gode wa Allah.
Masha haka.
Kuma ƙarshe kiran da nake yan uwa su kwantar da hankalinsu, ba abin da ya same ni, lafiya na simil garau, kuma har na je wajen na fita ba abin da suka mun, ba su ci mutunci na ba, ba su yi mun ko tsawa ba, wanda ya mun ko tsawa ba, wanda ya mun a cikin su.
Alhamdulillah.
Wallahi ko tsawa.
Nan zance ɗaya kamar maganan da na san ka saba faɗa, bi ma'ana kuma kana faɗa. Ina tunawa lokacin da ko wannan magana ta ƙasa muka yi, ba zan fito da shi da ba dai. Lokacin tafiyanka na Ghana, ka yi wannan irin addu'a, kuma da ka je Ghana, ka je ka set wannan ka kwatanta wannan. Maganan haɗin kan 'yan ɗariku gaba ɗaya, na san ka isar da sako ko da na minti 2 ne zuwa ga ɗariku gaba ɗaya, bi ma'ana na wurin haɗin kai. Sa'an nan kuma ina gani abin da dai sauran dai na yi maganar sa ma tun jiya. Da shi nake son ka ɗauki ko da minti 2 ka yi magana.
To ai ala iyalin sarki zaki, ko da minti ɗaya na farko, musulmai gaba ɗaya ma ai da ana buƙatan wannan.
Haka ne, don musu gaskiya.
Yawa sosai ana buƙatan wannan. Duk da wa in kana shay'an sabul manal, to sannan kuma muna kira zuwa ga dukkan yan bayan ɗari ƙwarai da gaske, muna da buƙatan haɗin kai sosai da sosai. Sannan kuma magana ta kusa da ƙarshe da zan yi shine muna roƙon Allah Ya ba mu ikhlasi. Ba mu cewa muna da ikhlasi, saboda ikhlasi shay'un sa'abul manali, yana da wayan samu. Illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa, sai wanda Allah ya ji kansa yake iya samu. To alhamdulillah, dan domin abin da wallahi sarki zaki, abin da na yi ta sakawa a zuciya na, nace to wannan abin yanzu ɗayan abu biyu ne fa, duk wani masoyi ya ji wannan, ɗayan abu biyu ne. In abin dan mutane nake yi, to ya dama mutane ne za su ga wannan su ce sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, shikenan. In mutanen ne, Allah sai ya bani da mutane. In kuma abin dan Allah ne, shi kuma Allah ya hayyin la ya mutu.
Haka ne.
Yawwa, to in dan Allah yake, ba abin da zai canza, ba abin da zai ja baya, za a ci gaba da komai. Wanda yake misali suke tunanin sun yi wannan abin mai tanishin ɗin da'awa a daina, a'a. Ya salam, Allah ya kyauta.
Allah ya riƙe, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Haza ma lan yahdusa insha Allah. Allah ba zai faru wannan abin, ba zai faru ba da insha da izinin Allah.
Masha Allah.
Da haka muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, kuma Allah ya ci gaba da ba mu albarkan annabi, ya ci gaba da ba mu madadin annabi, ya ci gaba da sa rayuwanmu da ranmu da komai namu fansa ga annabi Muhammadu sallallahu da mutuncinmu da dukiyanmu da rayuwanmu da iyalanmu, Allah di ya mai da su katangar da idan sai an karce su za a karci annabi, to Allah ya tare mutuncin annabi da mu da rayuwarmu da na iyalanmu da na iyayenmu da na kowa namu, ya zama na an taba mu kafin a isa kan annabi.
Eh, sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Amin. Amin. Amin.
Eh, wannan shine addu'a mu da fatan mu insha Allah.
Ah, to a jama'a, alhamdulillah. Kun ga shafa fata, kun ga gida yake. Shi yasa wannan bidiyo ne a taƙaice zuwa ga mabiya wayanda bi ma'ana suke cikin damuwa. To kun ga gashi na shi kan kansa yana cikin nishadi ne, kuma gida yake, ba wanda ya tsare shi. Kuma ya shi ba zai faɗi haka ba, amma ni na faɗi haka, yaudara ne kawai da wayo kuma da irin Malam Fata ya faɗi wanga magana shekaran jiya.
Wai a kawar da hankalinmu mu bar magana annabi ko?
Eh, kaga yayi wannan magana shekaran jiya, amma wannan kuma abu an yi masa. Ana maka akrama kallah, akrama kallah, ya kuri shi kuma ana cutar ka, ana zagin ka. To irin wannan abu kenan. Ah, malam kaza kaza, har yana ganin ba komai ba ne, ya tsaya kawai yayi bidiyon sa, ba komai ba ne. To amma alhamdulillah, kan da dai Allah ya so kenan. Ah, kenan.
Allah ya dace da
Bisa shayi zai mana addu'a insha Allah, kowa ya niyyansa a zuciyansa, kowa ya niyyansa a zuciyansa, shayi zai mana addu'a insha Allah mutane. To bismillah shek.
Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sarki, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin shayi, amin. To assalamu alaikum.